Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Sarauniyar kyau. Kashi na 27 na marubuciya ne na Kedi. Fuskar Jidda kawai idan mutum ya kalla zai fahimci tana cikin farin ciki ba ɗan ƙarami ba. Irin farin ciki wanda mutum bai ma san ta ya zai bayyana shi ba. Tafiya take cikin nutsuwa a yayin da za ta ƙarasa karɓar kyautarta a matsayin wacce ta lashe gasar sarauniyar kyau matakin jiha a garin Kano, Najeriya. Sannan a hankali take tafiyar yayin da duk taku ɗaya da za ta yi sai ka ji ƙarar takalminta mai tsayi da yake ƙafafuwanta. Ɗas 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 haka ƙarar yake bayarwa. Gaba ɗaya gurin ya yi tsaye, hankulan mutanen gurin gaba ɗaya yana kanta. Ƙarasawa ta yi saman fulo ɗin sannan ta ja ta tsaya a gaban Madam Miracle. Murmushi Madam Miracle ta yi sannan ta ɗauko wani haɗaɗɗen box blue kala an nannaɗe shi da wasu kyawawan igiyoyi yellow sannan ta miƙa mata tana faɗin cikin ƙasa da murya. Malama Jidda, ina taya ki murnar lashe wannan gasa, ina fatan za mu haɗu a gasar sarauniyar kyau matakin ƙasa. Washe fuska Jidda ta yi sannan ta ce in Allah ya yarda. Ta faɗa hakan a lokacin da Madam Miracle ta miƙa mata ɗan akwatin nan har da juyawa za ta koma Madam Miracle ta ce baki ji ba. Jiyo Jidda ta yi tana kallon ta, murmushi Madam Miracle ta kuma yi sannan ta miƙa wa Jidda wani haɗaɗɗen diamond ring ta ce wannan daga ni ne, na baki kyauta saboda kyawun ki kawai. Ihun mutane da sauran gurin ya kuma ɗauka kamar me. Dariya kawai Jidda take yi a lokacin da Madam Miracle ta kammala zura mata wannan diamond ring ɗin a yatsanta na ƙarshe sannan kuma ta yi mata godiya sannan ta juya tana nuna wa mutane gift ɗin da kuma haɗaɗɗen wannan zobe na diamond da Madam Miracle ta bata. Haka aka ci gaba da kiran sunayen 'yan matan gasar har aka zo kan ta uku aka ba ta kyautar ta sannan ta dawo kusa da su Jidda da budurwar da ta yi ta biyu ta tsaya. Madam Miracle ta ci gaba da jawabi cike da ƙwarewa da sanin ta kan abin. Ana cikin haka ana shirin rufe taron kenan wata kyakkyawar matashiyar budurwa daga cikin 'yan matan gasar bakwai ta zube a gurin asume. Da sauri wata kyakkyawar budurwa daga cikin 'yan kallo ta hau saman gurin tana kiran sunan budurwar da ta suma, da alama budurwar 'yar uwarta ce. Duk yadda aka so wannan budurwar ta farka daga suman da ta yi, abu ya ci tura, haka aka kwashe ta ranga-ranga zuwa asibiti. Daga haka kuma taron dai ya tashi jikin kowa ya yi sanyi lakwas. Da gudu Jidda ta karasa wajen su Humaira da suke tsaye cirko-cirko a harabar hall ɗin taron. Bata damu da taron mutanen da ke kallon ta da ɗaukar bidiyon ta da hotunanta ba, rungumo Humaira da anti tai tare tana dariya. Oh Allah, wai ke Jidda ba kya girma ne? Ai wannan sai ki karya ni fa, cewar anti tana dariya. Dariya Jidda take yi ta ce anti, ni ina cikin farin ciki da murna yau. Kawai dai ma abin da ya faru yanzu ya ɗan sanyaya min jiki ne dan da alama yarinyar ta gaza jure rashin nasara shi yasa har ta suma ko? Humaira ta ce eh, gaskiya abin akwai taɓa zuciya, wataƙila ta yi wa gasar dogon buri ne sai kuma Allah ya sa ba ita ta samu nasara ba sai ita kuma ta sake ta kasa jure hakan ta sume a wajen. Ko ma me matsalar ta can ta je ta ji da shi ba damuwar babba ne. Ku ji da abin da yake gaban ku yarana, cewar anti tana yamutsa fuska. Da tsananin mamaki su biyun suke kallon ta jin abin da ta ce, Jidda mamaki yana ta magana sai Humaira ce ta yi ƙarfin hali ta ce, Anti, wai menene ne menene na ji kina faɗa ne? Mutum ce fa ita ma kuma mace dole za ta ji ba daɗi, kin san zuciyoyinmu ma da akwai rauni. Ɗan dafa goshi anti ta yi tana cizon harshen ta ganin ta yi sakin layi a gabansu. Anti, da ke fa nake yi, kin mun shiru, Humaira ta faɗa a hasale tana fitar da numfashin ɓacin rai.
Gane yanayin da Humaira ta shiga ne ya sa anti saurin kamo hannunta tana faɗin, "Ki yi haƙuri diya, duk laifina ne na yadda bai kamata na yi wannan maganar ba, amma ki yafe ni, kuskure ne." Da ƙarfi Humaira ta ƙwace hannunta daga cikin na anti, ta buɗe mota a fusace ta shiga ciki. Ajiyar zuciya kawai anti take saukewa cike da tsabar tsoro. Kamo hannunta Jidda ta yi, idanuwanta sun cicciko tab da ƙwalla, ta ce, "Don Allah anti, kar ki saka wannan abin a ranki saboda ke mahaifiyarta ce, kin san dai ba halinta ba ne. Ba halinta ba ne raini, ba ta cikin hayyacinta ne shi yasa." Ɗan murmushi anti ta yi sannan ta ce, "Ba komai Jidda, na sani gaskiyarta ne, duka laifina ne, da ban yi wannan maganar ba, da ranta bai ɓaci ba har wannan mutane su leƙo kuma a fusace." Magana anti take yi tana leƙen motar da Humaira take ciki. Hakan da ta yi da kuma maganar da ta yi duka ba ƙaramin dariya ta so ta ba Jidda ba. Amma ta danne ta ce, "Anti, wai na su Sista Ni'ima ne su zo mu tafi gida, lokaci yana ƙurewa fa. Na ji da wannan ɗaukar bidiyon da hotunan da ake min duk na gaji." Murmushi anti ta ce, "Su Ni'ima akwai gurin da za su biya, ki shiga mota kawai mu tafi gida, za mu haɗu da su a can." To Jidda ta ce sannan ta nufi motar da Humaira take ciki. Da sauri anti ta ce, "A'a Jidda, ina ga ki zo wannan motar da nake yi mu tafi tare, na ga kamar mutanen ba su koma ba." Ƙunshe dariya Jidda ta yi tana rufe baki ta ce, "Anti, bari na shiga wannan kawai, ai sun san ni, abokaina ne, ba abin da za su mun fa domin mun saba." Ta yi maganar tana buɗe motar za ta shiga, anti ta ce, "Ni dai ba ruwana. Jidda, tun da kin ce wannan motar za ki shiga, su waɗannan mutanen ba ruwansu da wata abota ko ‘yan uwantaka, uban mutum za su ci da gayya." Dariya Jidda ta yi sannan ta shige mota ta zauna gefen Humaira da ke waya abinta. Daga ɓangaren hannun hagu ta zauna, sannan direba ya ja suka fita daga gate ɗin gurin motocin nasu guda huɗu reras, sannan suka ɗauki hanyar gida ɗoɗar. A hanyar Jidda ta ɗan kalli Humaira, sai kuma ta da sauri ta kau da kanta tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta. Ƙara kallon Humaira ta ya zuciyarta ta ce, "Wataƙila sun koma." Ɗan tabo kafaɗin Humaira ta yi cike da tsoro, wani irin juyowa Humaira ta yi gaba ɗayanta tana kallon Jidda da idanunta waɗanda suka canja kala zuwa dark maroon. Wani irin fitsarin tsoro ne ya zo ma Jidda, amma ta makale shi tana zara ido. So take ta yi ihu ko da direba zai ji ya tsayar da mota ko ta samu ta tsere, amma ta kasa. Daga ta buɗe baki sai ta ji kamar an mayar da shi da ƙarfi a rufe. Ba abin da take yi sai zufa, ƙoƙari take ta yi hawaye ko da za su ji tausayinta, amma man kaɗas idanunta suke don ko ƙwalla babu. Matsawa jikin murfin motar take yayin da Humaira take biyo ta kamar wata muguwa. Wata dabara ce ta faɗo mata, da sauri ta lalubo wayarta cikin jakarta da ke hannunta. Cikin rawa hannu ta lalubo lambar Humaira ta danna kira. Kai sai kiran ya shigo wayar Humaira da ke saman cinyarta, sautin zazzaƙa muryar Ahmad Suleiman yana karanto Suratul Ma'ida ya karaɗe motar. Firgit Humaira ta da hayyacinta, wata wawuyar ajiyar zuciya Jidda ta sauke sannan ta katse kiran. Kallon Humaira ta tana murmushin yaƙi ta ce, "Sannu Humaira, kin farka daga baccin kenan?" Ya mutsa fuska Humaira ta yi tana faɗin, "Wai ya aka yi ma na ganna a mota, ba a tsaye muke ba muna jiran ƙarasowar Ni'ima?" Da sauri cikin sarƙewar murya Jidda ta ce, "Eh mana ƙwarai, ai tsaye muke sai kika ce mu zo mu tafi gida bacci kike ji, wannan ne abin da ya faru." Ƙura mata ido Humaira ta yi tana kallon ta sannan ta ce, "Ya na ga kina inda inda, ko dai kishi kike ji ne?" Da sauri Jidda ta fara tari kamar da gaske tana faɗin, "Ruwa, a bani ruwa please." Daidai lokacin da direba ya shiga da motar gidan. Fitowa ta daga motar tana riƙe baki kamar mai jin kishin da gaske, da sauri anti ta ƙaraso gurin tana tambayar ba'asi. Cike da damuwa Humaira ta ce, "Wai kishi take ji shi yasa take tari fa." Kallon Jidda anti ta yi za ta yi magana, Jidda ta kashe mata ido, tana anti ta ramfo abin da take nufi.
Don haka kallon Humaira ta yi ta ce, "Mu shiga ciki ko?" Da gudu Jidda ta haye sama bayan sun shiga falon saboda sauri. Bibbiyu take taka matattakalar benen, hannunta na rawa ta saki ta buɗe bedroom ɗinta. Da ido anti da Umaira suka bi ta da kallo, sannan anti ta dawo da kallonta kan Umaira cike da tuhuma ta ce, "Menene ya faru a mota? Naga kamar bata cikin nutsuwarta." Fuskarta da alamar rashin jin daɗi Umaira ta ce, "Ni ma ban sani abin da ya faru ba, farkawa kawai ne na tsinci kaina a cikin mota, direba yana tuƙi, ga Jidda a gefe na. Shi ne na tambaye ta abin da ya faru ta hau inda inda, bayan na tambaye ta ko kishi take ji, sai ta hau tari ba ƙaƙƙautawa." Humaira ta yi maganar tana zama a kan two-seater. "To Allah ya kyauta gaba," cewar anti a lokacin ta ɗaga kiran da ya shigo wayarta, sannan ta hanyar kicin tana magana. Da ido Humaira ta bi ta, sai kuma ta taɓa baki tana gyara kwanciyarta a saman kujerar da take a kai. Jidda kuwa tana shiga da ɗan falonta wanda ya gaji da haɗuwa. Jifa ta yi da handbag ɗinta a saman kujera sannan ta ɗauki ruwan roba a firij ta sha. Kana ta dawo a kan kujerar tana kicin kicin rage kayan jikinta. Sai da ta kammala cire doguwar gown ɗin jikinta sannan ta miƙe ta shige bedroom, a saman bed ta ajiye gown ɗin sannan ta shiga bathroom. Sai da ta kwashe mintuna 20 tana wanka kana ta fito ɗaure da towel white kala ne a ƙirjinta. Gaban dress mirror ta tsaya tana kallon kanta, ta yi murmushi a fili ta ce, "Sai ni Jidda ɗiyar ahalin komai na ga. Yau na cinye gasar sarauniyar kyau matakin jiha, saura na ƙasa. Ina fatan kamar yadda na lashe wannan shi ma na lashe waccan." Sai ta yi shiru, da sauri ta ɗauki red jan baki ta buɗe sannan ta zizara a saman jajayen leɓɓanta, kana ta mayar da jan bakin saman dress mirror. Kallon kanta ta kuma yi a madubi, ta washe baki a fili ta kuma cewa, "Wow, masha Allah, sai ni Jidda, kuma fa wallahi ina da kyau sosai. Allah wannan baiwar taka Jidda tana godiya da wannan halittar da kai mata ba don wayonta ko dabararta ba." Kwanciyar ribbon ɗin da ta ɗaure dogon gashinta ta yi aikuwa gashin ya zubo ta gabanta da bayanta duk ya bi ya rufe mata fuska. Gefe ta matsa da gashin ta rufe mata da ya rufe mata fuska. Kallon kanta ta kuma yi a madubi ta ce, "Wash, sai ni Jidda sarauniyar kyau a garin Kano, wannan kyau haka ai ko Larabawa da Turawa sai na cinye su a gasa ban sani ba." Dariya ta yi sannan ta ɗauki kwalli ta kuma zaizarawa dara-daran idanuwanta. Bayan ta gama haka ta ci gaba da yaba kanta da kanta har sai da ta gaji don kanta sannan ta haƙura don kanta. Shiryawa ta cikin kayan shan iska, wando jeans black kala sai riga top mai gajeren hannu milk, sannan ta saka ribbon milk da black, ta kamo doguwar sumar kanta ta tafke da ƙyar. Hular ma haka a kanta ta sa baƙa. Falo ta fito ta ɗauki handbag ɗinta a saman kujera sannan ta saka flat shoe baƙi. Fitowa ta yi daga bedroom ɗin sannan ta fara taka staircase ɗin tana saukowa ƙasa. Downstairs ta sauko, a can saman two-seater ta hango Humaira tana kallon wani Nigerian drama, The Best Friend in the World. Ƙarasawa ta yi ta zauna a saman three-seater, ita ma ta mayar da kallonta kan TV. Shiru suka yi gaba ɗaya suna kallo, can sai ga anti ta sako downstairs ɗin cikin shiga alfarma sai baza ƙamshi take. Zama ta a two-seater tana kallon su gaba ɗaya, da alama ba wacce ta san lokacin da ta ƙaraso gurin. Remote ta ɗauka sannan ta danna pause, gaba ɗaya su biyun suka juya suna kallon ta a firgice. Dariya Jidda ta sannan ta ce, "La anti, yaushe kika ƙaraso nan ba mu sani ba?" Harara anti ta galla mata tana faɗin, "To dama yaushe za ku san na zo? Gaba ɗaya hankulanku yana a kan TV." Jidda ta ce, "Allah diramar akwai kyau ne fa shi yasa. Ba wani nan yanzu, ina kyautar naki yake mu gani?" cewar anti fuska a washe. Dariya Jidda ta sannan ta miƙa wa anti jakarta tana cewa, "Box ɗin yana ciki, duba mana mu ga abin da yake ciki."
Karɓar jaka anti ta yi sannan ta zuge zip ɗin ta ciro ɗan akwatin nan. Wani akwatin da gani ba wani abin kirki ba ne a ciki. To wai dama haka ake yin gurin gasar, idan an yi nasara sai a ba da wani ɗan akwati? Umaira ta tambaya. Jidda ta ce ni ma dai ban sani ba, amma wataƙila su ma wannan salo ne irin nasu, sai dai hakan ya ƙayatar da ni matuƙa. Ta yi maganar tana kallon ɗan akwatin anti take warware igiyoyin da aka ɗaure shi. Umaira ta kuma cewa ni fa gaba ɗaya na ƙosa a buɗe domin ganin ko menene a ciki, so samu a ce wannan buɗewar a gabansa Abba da ya Hisham da su Ni'ima za a yi ta. Da zai fi armashi. Jidda ta amsa da faɗin bar su kawai, gaba ɗayan su na yi fushi da su, har Abban sai da ya ga ranar gasar shi ne ya gudu Spain, shi ma ya Hisham ya bi shi, to za su dawo su gamu da ni ai. Jidda ta yi maganar ne tsakaninta da Allah tana ɗaura fuska alamar rashin jin daɗi. Humaira ta yi dariya za ta yi magana ne amma cak maganar ta tsaya a bakinta ganin dan ƙareren agogon diamond da anti ta ciro daga cikin akwatin. Ajiye shi anti ta yi a gefe sannan ta kuma ciro wasu haɗaɗɗun sarƙa na diamond da ɗan kunne cika shi ma na diamond sai zobe. Su ma dai jujjuya su a gefe ta ajiye su a gefe. Kana ta kuma ciro wani cek na kuɗi. Har gyargyen karɓar cek ɗin ake a hannun anti a tsakanin Humaira da Jidda. Humaira ce ta riga karɓa tana dariya ta buɗe a fili ta ce miliyan 2 fa. Ta yi maganar tana kallon Jidda. Ai ba tare da wani ɓata lokaci ba ta rungumo Jidda tana faɗin na taya ki murna diya. Jidda a gaskiya ke ɗin mai sa'a ce cikin masu nasara a wannan rayuwar. Sakin Jidda ta yi sannan ta ɗauki diamond agogon diamond ɗin ta riƙe a hannunta sannan ta kalle su su duka tana faɗin shin ko kun san wannan agogon aƙalla ba a ƙasar ba sai ya kai miliyan 10. Ga wannan sarƙar da kuma zobe da ‘yan kunnaye, kuɗaɗen su na daban ne fa don ba zai lissafu ba. Magana take amma gaba ɗaya kamar hankalinta baya cikin jikinta saboda tsananin mamaki da kuma farin ciki. Zama ta ya saman tiresita sannan ta kalli Jidda da ke ta faman washe baki kamar gonar auduga saboda tsananin farin ciki ta ma kasa magana. Murmushi Humaira ta yi sannan ta kuma mayar da kallonta kan anti da ta kula da ta lula duniyar tunani. Za ta yi magana tsadaddiyar wayarta da ke gefenta ta yi ƙara alamar shigowar kira. Gaba ɗaya suka sauke ajiyar zuciya ta dawowa hayyaciya da ita. Ganin ba ta da niyyar ɗaukan ya sa anti ta ce ki ɗaga mana ko dai ba kiran ki ake ba. Ajiyar zuciya Humaira ta kuma saukewa a karo na barkatai sannan ta ɗauke kallonta daga kan su ta mayar kan wayarta da ke faman ringin. Murmushi ta yi ganin abokiyar aikinta Hamida Sagir ce mai kiran nata, da sauri ta yi fikin sannan ta kara a kunne bakin ta ɗauke da sallama. Daga can ɓangaren Hamida Sagir ta fara magana. Ke komai naka fa aje sallamar a gefe ki ji abin da zan faɗa miki. Umaira ta ce oke ina ji. Umaira ta ba ta amsa tana saita nutsuwarta. Hamida Sagir ta ci gaba da cewa yanzu yanzu ki kunna TV domin sanin halin da birnin Kano Najeriya take ciki don da alama baki kunna ba kuma baki sani ba. Da sauri Umaira ta tambaye ta menene yake faruwa a garin haka da na ji kin faɗa mun cikin damuwa. Hamida ta ce ke dai kawai ki kunna TV za ki ga komai. Da faɗar hakan ta yi rejecting kiran. Ganin yadda Umaira take bin wayar da kallo ba ta yi magana ba ne ya sa Jidda tambayar lafiya kuwa, Umaira me yake faruwa, wace ce ta kira ki kuma me ta faɗa miki? Kallon ta Umaira ta yi ta ce Hamida Sagir ce abokiyar aiki na ta kira ni. Anti ta ce oho Hamida wannan maƙociyar tamu ko, to menene ta faɗa miki? Umaira ta ba ta amsa da cewa ta yi wai na kunna TV zan ga wani abu. Tun kafin ta ƙarasa Jidda ta ɗauki remote control ta kunna da ke a falon gaba ɗaya suka zuba ma TV ido domin ganin abin da zai faru. Abin dai shi ne, da farko hoton asibiti aka fara nunawa sannan kuma aka nuna wannan shahararriyar 'yar jaridar da ta san makamar aiki wato Hamida Sagir.
Magana take kamar haka. Assalamu alaikum jama'ar duniya masu kallon mu da sauraron mu. Kamar yadda kuka sani, suna na Hamida Sagir. Ina tare da abokin aiki na mai ɗaukar bidiyon abin da yake faruwa, wato Umar Usman Gaya. Yau muna tafe ne da wani rahoto akan wannan dai budurwar gasar sarauniyar kyau matakin jiha da ta faɗi a lokacin da ake tsakiyar gudanar da gasar sarauniyar kyau na jihar Kano, ana tsaka da gasa. A halin yanzu dai muna cikin asibitin da aka kwantar da ita kamar yadda kuke gani. Za mu ji ta bakin ita wannan budurwar mai suna Juwairiya Jabir Bichi, domin sanin halin da ya sa ta faɗi a tsakiyar filin gasar a sume. Sai ku biyo mu. Ta yin wannan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisa.